Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahaya Shu'aibu Musa, wanda kuka fi sani da Yamis, CEO na kamfanin Yamis NG. A wannan bidiyo namu shine na uku, ci gaban yadda za ka ƙirƙiri website naka ba tare da sai ka san wani programming language ba, wanda za ka yi amfani da content management system. Ɗaya daga cikinsu shine Joomla, wanda kuke ganin shi, gashi nan nan. Ok, to a bayanin baya mun tsaya ne a daidai inda za a baka dama ka creating ɗin login page. Ina son duk wanda bai kalla wannan bidiyo na ɗaya da na biyu ba, gaskiya ya koma ya kalla kafin tukunna ya dawo ya ci gaba da wannan na uku. Wannan shine bidiyo namu na uku. In ka duba a wancan bidiyo, mun tsaya ne a daidai inda zai baka dama ka kaman ma'ana in ka duba wannan wajen, wannan login page ɗin shi muka ƙirƙire shi, muka sa shi. So yanzu a nan za ka ci gaba, shine za mu ci gaba da za mu ƙirƙiro menu, mu ajiye menu mu a nan. Yawwa, kamar yadda yake a nan haka, kun ga home guda ɗaya. To muna son mu ƙirƙiro menu mu wanda zai ba da dama da shi ne wanda zai ringa visiting website ɗinka, ya dinga navigating, ya dinga shiga nan ya fita nan a cikin website ɗinka. To abin da yake faruwa nan, shi menu wato wani waje ne wanda zai ba ma dama da duk waɗanda suke visiting website ɗinka su dinga me dannawa, suna shiga nan su fita nan. Kaman akwai menu, akwai home wanda kuka gan shi, akwai contact us, akwai about us, akwai registrations, akwai abubuwa da dama wanda za ku iya saurara a nan haka kuma za ku gani. So yanzu bari mu fara da menu. In mun yi login, abin da zai baka dama a nan shine ka taɓa, sai ka yi login. So as an administrator, alright, so baka dama, ga shi ka login. Abin da za ka fara yi shine ka duba list of menus ɗinka. Muna da menu, muna da site menu, muna da kuma all menu items. So main menu, which is menu da muka creating wanda under site ne, zai dinga showing akan site ɗinka, ma'ana nan. So in ka taɓa manage, za ka ga list of menus ɗinka. Kun ga muna da main menu, muna da abu guda ɗaya a cikinsa, which is menene? In muka taɓa kansa za mu gani muna da me? Muna da home. That's good. To we wanted to create a something like muna son mu creating ɗin wani menu. Ya za mu yi bayan home? Sai mu taɓa new. Mun taɓa new. So mun taɓa new, zai ba mu type of menu items ɗin, ga kuma titles, ga kuma alias ɗin. So a nan abin da za ka yi, sai ka rubuta. In muna son mu ce me, mu taɓa menu items ɗin kafin mu san meye za mu yi. So zai buɗe maka pop. To yanzu ya buɗe muku, sai ka duba akwai articles, akwai configuration manager, akwai contacts, akwai news, akwai search, akwai smart search, akwai system links, akwai tags, akwai users. So yanzu in ka ce to user, wanda user muna son ya ba mu dama ne wanda me in mun taɓa danna registration, mutum ya yi registration a website ɗin. So mu danna, sai mu taɓa registration form. Wannan mu danna, mu ce registration form, clicking. So kun ga yana loading, yana loading, yana loading. To ya bamu. So ga link ɗin, link ɗin kenan: index.php question mark options equals coms underscore users and view equals registrations. That means telling you that under your component user ya viewing registration. So that is mean zai ba ma da me user ya danna kan linkin, ya ba shi dama ya registration. So sai mu ce create, ko kuma mu ce registration.
Zai ba mu dama da user ya yi registration. So abin da za a yi shine, a nan kaga registration. So a ina display link type, attribute duka da sauransu, da link CSS style. So page display, browser heading, a heading ya bada ne meta tag, descriptions and keyword in an searching a Google. So Helix that's if there is drop down arrow, if there is not, duka. So a nan menu icons, wani icons kake so? Ce user cycles. So a jiki zai ba da users wajen menene, zai ba da icons na users a jiki. So titles, and then Helix title page and subtitle, enable page titles. So there is a lot what you are going to, because Helix options, it allow Helix to interact in our what, a cikin abubuwan mu. Yanzu in ka taɓa registration, yanzu nan gashi mun taɓa registration, mun ce save. Mun saving. So mun saving, ya ce menu item save. Make sure category na menu ɗinka main menu ne. Dan kana da menu da yawa, zai lissafo categories na main menu, dai types of menu ɗinka. In main menu ne, ma mene ne, kuma yana under, yana ƙarƙashin wani ko kuma shi karan kansa ne. Ordering kawai shi karan kansa yake ordering, daga shi sai na baya, sai na next shi. Ma'ana babu wani. Yanzu in ka ce home, in ka ce first, shi zai fara nuna a first. Ka ce last, shi zai fara nuna a last. Amfanin wa'innan abubuwan kenan. So yanzu in ka danna ka saving, so yanzu gashi. Ko yanzu haka in ka saving, in ka loading zai yi, saboda shi automatic yana supporting. Kun ga ya nuna da wannan icon ɗin da ke kai. Wannan user ɗin da muka sa, wannan users ɗin da muka sa a can, ka duba menu option, yana baka, zai baka dama. Yanzu nan, yanzu na zuwa. So yawa, okay, a ƙasa. So gashi nan a shirye cewa nan inda na ce menu icons, ya showing menu icons. Wane irin icons nake so ya showing? Na ce user plus ko na ce sai zai nuna hoton mutum ne da plus a jiki. Sai kai loading. Bari wannan ya gama saving, gama saving. To ya saving ko, sai mu taɓa loading. Za ku ga user ne da plus a jiki. Kun gani? That means sign up registration. Haka ne? So haka abun dai yake. Yanzu na ce zan a jiki, in ka taɓa registration za ka ga login form a jiki. In na yi haka, hold and drag a jiki. Yanzu in ka taɓa yanzu ka ce center, yanzu ka ce center, yanzu in ka taɓa wajen login form zai baka, wajen registration nan zai baka me, zai baka me sunan shi. Yanzu in kai loading, kana taɓa wajen zai baka option ne. Yanzu in ka taɓa, ka gani, ka gani? Kun gani? Amfanin shi wannan ɗin kenan. Kana taɓawa zai baka wannan. In ka click ne ma ka ce registration, zai shiga maka registration. In ka zo kuma ka taɓa kai haka, zai baka wa'innan. Za ka iya login ta nan ɗin, za ka iya duk abin da ka ga dama. So in ka danna login, zai login, ba sai registration ba. I hope kuna fahimta. Kun ga yana loading dan yayi login. So mu koma can inda muke abu. So in ka ce, in ka duba nan, in ka ce kana son ya kasance layout ɗin, look at it, ya ce 600 ne. Za mu iya mu rage shi mu ce 300, 300 like this, sai mu save. Kun gani? Kar yayi faɗi. 300. Instead of wannan yayi faɗi babba dogon nan. To yanzu ka yi loading, in ka taɓa, yanzu za ka gan shi ɗan kaɗan. Kun gan shi? Yanzu bari mu log out.
So ga logout, in ka taɓa yanzu za ka gan shi ɗan daidai 300. So kun gani size ɗin, kun gani ya fito ba wani matsala. So that is how it is. A ka creating menene menu wajen login a sama, kuma kana da wajen login a ƙasa, kuma kana da wajen registration. In ka taɓa kan shi ma registration ne, in ka taɓa nan ma registration ne. So that is how it is. Mu viewing ɗinsu a waya, ka gani? Kaga a waya in ka taɓa, kaga a waya babu menu. So wajen babu menu, gaba ɗaya sun ɓace. Ma'ana off canvas ɗin nan, mu je mu sa mishi menene? Mu je mu sa mishi. In kuka duba off canvas, kuka duba off canvas nan, nan babu komai, nan babu komai. So a nan mu je mu create mishi menu shi ma mu sa mishi a wajen, saboda me? In an danna a dinga ganin wannan menu ɗin. So let's go. So wannan menu ɗin mu dawo mu closing. So yawwa, to gashi ga list of menus mu da muke shi, akwai home, akwai registration kamar yadda kuka gani. So yanzu muna son mu taɓa mu sa ma da me sunan shi, mu sa ma da wannan canvas ɗin, off canvas ɗin, shi ma registration form a wajen, mu sa mishi menu a wajen. To abin da za mu yi a nan shine taɓa wannan menu ɗin, sai mu sa mishi me position off canvas, off canvas ne, searching ne off canvas, sai ka save. Gani? That is good. Yanda yake kenan. Kun ga yanzu off canvas mu nan babu komai, amma muna loading zai kawo. So abin da yake faruwa kenan. Yanzu in ka taɓa off canvas, kun ga akwai menu, main menu. So in kuka duba a waya, kun gani yanzu in kana taɓa nan, ka ga off canvas registration, ka gani yanda abun yake. Da registration, kun gani? Kun ga nan ka taɓa, in ka taɓa ba zai kawo wancan abun ba, ba zai kawo wancan abun ba. So haka yanayin abun yake. So in ka duba module, an ce a nan canvas. So that is how it is. Yanda yake kenan dalla dalla. Kun ga kun creating menene menu assignment, advanced, whatever you wanted to put, whatever. So da sauransu. So amma ba za mu taɓa su ba, mu closing wannan. Kun ga mun creating ɗin menene kenan? Mun creating ɗin off canvas. Kun ga nan muna da menu, nan muna da menu guda biyu. Ka gane? So in ka zo website ɗinka yana tafiya daidai yanda kake so. Kuna ganewa? Kun ga yanda yake. So a nan abin da ake nufi, ake so a nan shine ya za ka yi abubuwan ka ya ci gaba da tafiya. So mun creating shi ma home, bari mu je mu sa mishi hoton me sunan hoton gida a nan. Menu, menu, home. Yawwa, to sai mu duba, gashi akwai integrations. Oh, no, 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 okay, this one. Sai mu taɓa mu sauka nan, sai mu ce home, searching home. Kun gani? Taɓa, taɓa icon ne na hoton gida. Shi ne abin da muke son mu sa shi nan. Okay, yawwa, ya saving, sai mu loading. Ka gani hoton gida ya fito. Kun gani? Hoton gida ya fito, babu wani matsala. Ba ka da wani matsala, hoton gida ya fito yanda kake so. So akwai home, akwai kuma registration. So shi home ɗin is single article, is article ne. Duk wani rubutu, ma'ana yanzu in ka zo, alal misali, yanzu za mu je mu gwada yanda za mu mayar da home ya zamto rubutu ɗaya ne a kansa, ba kuma kowane rubutu. In dai website na labarai za ka yi, Ka iya barin shi haka. Amma in ba website na labarai ba, na wani abu za ka yi. Yanzu muna so ya zamto yanzu duk rubutun da aka yi aka posting zai iya fitowa ya tsaya akan home. Saboda mene? Duk wani feature post shine zai fito ya tsaya akan me? Home. So ya za mu yi mu gyara shi? In muka duba menu items, shi home ɗin mu closing. Muna under home ne, mun closing ɗin shi. Akwai abin da nake so na nuna muku ne a nan. So ka duba, kun ga an ce feature articles, types ɗinsa. So yanzu in ka duba content, so shi content ɗin nan waje ne da aka dinga yin rubutu, kana turawa mutane suna karantawa ko. So akwai, in ka taɓa articles, za ga add new articles. In ka taɓa kan shi kuma nan, za ka gani mai list of all your articles. Amma in ka taɓa nan, article guda ɗaya za ka je create. Categories, list of categories ɗinka. In ka taɓa add new categories, za ka creating categories. In ka taɓa mai feature articles, za ka ga list of feature articles. All the feature articles kuma za su showing a home. To ya za mu yi? Good. Sai mu ce to abin da za a yi a nan shine, abin da za mu yi a nan shine, muna son mu creating categories. Za mu yi creating categories? Ba za mu yi creating categories ba. Duk yanda muka yi daidai ne. Amma saboda me? Ka iya sani, kaga default categories ɗinka is uncategorized. Ma'ana duk wani article da aka yi rubutu, aka yi publishing, in dai ba shi da category, zai zamto a uncategorized. Please remember, duk wani article wanda ba shi da category, baka select mishi category ba lokacin da kake rubutawa, to zai fito ne a uncategory. So yanzu mu creating category, mu ce site. Wayannan zallan site category ne, su za mu mayar da su a matsayin inda za mu yi rubutu, page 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 ɗin mu kenan. Duk wani category na site, in page ne, za mu ce mishi site. Sai mu ce site a nan, site, shikenan. Eh, sai mu me? Akwai options, akwai me? Publications, akwai permissions. Mu saving. Muka saving, zai ba da wayansu options ɗin da yawa. So gashi mun saving kuma options ko. So gashi duka yanda muke buƙata, haka ne. So yanzu tun da haka ne, sai mu closing. Mun closing, muna da site category na site. So tunda muna da category na site, what are we going to do? Ga category mu na site is published. So sai mu zo articles, sai mu ce mu create new articles. Kar ku mance home ba mu canza shi ba. Yanzu in da mu yi rubutu mu mai da shi features, in dai featured articles ne, zai show a home. Duk wani feature article, ko sun kai nawa ne, zai show. Yanzu muka ce welcome, welcome, hi, welcome to Yamha NG website. So we can see bold, center, can increase the font size. Yanda kake amfani da Microsoft Word, haka za ka yi amfani da wannan duk abubuwan Microsoft Word. Kun gan shi? Editor ne. Yanda kake amfani da Microsoft Word, haka za ka yi amfani. Ka sassa abubuwan ka yanda kake so, duk abin da kake so ka sassa. Kun gane? Yanzu a nan ka ce kana son ka sa module, za ka ga list of modules, ka saka shi a wajen. A gani? Yana loading. Kun gani? Muna da login, muna da main menu, muna da breadcrumb, muna da sauransu. Duk wajen da kake so ka sa. So a menu kana son ka click ka saka list of sa menu a home ɗinka, list of menu za ka sa yadda kake so, ba wani matsala. Kun gani? Kun gan su ba? So hakan kana son ka sa articles ko wani page break ko wani read more. Nan kuma kana son ka sa ka inserting quote, source code, duk za ka sa. So nan yadda za ka managing bold, italic, white da sauransu duka. Nan kana son ka mayar da shi wani color, kun gani? Text color, can choose any color you need. So gashi, Category, then understand the category please. Danna category, Site ko on category ko waye ko me. Yanzu ka ce feature, please, wannan post ɗin tabbas zai nuna shi a cikin me sunan shi, a cikin home. Zai nuna shi a home. Hakan ka sake yin wani, still zai sake nuna. Yanzu ka duba home, za ka ga wannan rubutu ya fito. Kun gani? Kun gan shi ya fito da wayannan abubuwa ɗin. Kun gani? So the title sun sa komai. Kun gani? So a AMC mu duk post ɗin da aka yi fa zai fito nan. Kar ku mance. Mu sake yin wani ku gani. Mu ce save and new, ce save and new. Ce barka, barka da shigowa shafin yanar gizo na kamfanin Yamar NG. So ka gani, in ka sake sa feature ko a wani category ne, please, ka saving, za ka gan shi ya fito home. Matsalan kenan. Ya za mu yi mu bar article guda ɗaya ne a home? Ya za mu yi mu bar article guda ɗaya a home? Yanda za mu yi mu bar article guda ɗaya shi ne, kun gani? Kun ga barka ya fito, wannan ya fito, dukansu suna fitowa. Kun gansu? Suna fitowa. Me yasa? Mu sake ƙara guda ɗaya mu gani. Sake ƙara guda ɗaya. Sake ƙara wani guda ɗaya. Mai sauraro, ina fatan kana ganewa. Muna kuma tare da kai a ko da yaushe. So muka saving featured. Pam. So muna tafiya tare da ku, kun gani? Yawa, to so gashi ga saving. Mu duba home mu gani. Still we can still see it. Kun ga suna ta showing, suna ta fitowa, suna zuwa. So wannan is very, very, very annoying and local. Please, ya za mu yi mu gyara shi ya zamto guda ɗaya a home? Amma in ka duba registration ba za ka gan shi ba. You can never see it in registration. Kun gani? So ya za mu yi mu sa guda ɗaya? Sai mu zo nan. Sai mu zo nan mu ce mu je articles. Please make it the site, make them site, please, dukansu. Save and close. Mai sauraro shi ma site ne. Site categories. So barka ma site categories. So wannan mai da shi site, please, all of them site. So muna da su haka. Yanzu wannan yana saving ne, please. Let's hold on. Yawa, so muna da mai sauraro, muna da barka, muna da welcome. Dukansu ne feature post ne. Za mu iya mu ce on features, please, dukansu. Ka ce on feature post. So muka danna home. Nothing, ba za mu ga duk ko ɗaya ba. Saboda ba features ba ne, ba wani feature post a ciki. So yanzu nan welcome gashi yana under category site. Mu duba category ɗin nan, please. Duba categories. I'm sorry, categories. Yana kan categories, mu duba category no network.
Sometimes sai a hankali. So kamar yadda yake haka, dan na kun ga yana da how many articles a ciki? Yana da article uku a wanda category, on categories kenan, category site kenan. Shi ma yana detecting, yana da abubuwa a ciki da sauransu. So I wanted to look on category, look at how it is. Gani yadda yake ba? Kamar yadda kuka sani. Options, option, populations. Gani? Permissions. So let's close it, please. So tunda mun close, sai mu je me sunan shi? Sai mu zo list of articles, please. Comma list of articles. Comma list of articles ko? Ka danna welcome, please. In ka danna shi, za ka gani. So a nan mu duba, akwai image and links, akwai options, akwai helix block options, akwai me publishing, akwai configure edit screen, akwai permissions. So what are we going to do shine, so what are we going to do? Image options, please. Option layout, use global title, please hide title. Muna son mu hiding ɗin abubuwan da ya showing wa'innan. In ka duba, akwai wasu rubutu su admin, su waye da sauransu, because it's site welcome ɗin nan. Link title, no, please. Show tag, hide. Introduction text, hide. Positions article, below. Oh, sorry. So hide, please. Category hide, no. Hide, no. Hide. Show auto hide. Link, no. Show hide, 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 hide. Show icons. Yeah, we can show icons if we need. And say hide, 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 hide. No. We don't want any below. We don't want anything to be appearing. So we only need the text. Save. So and then please, let's go to our menu before this one save. Let's click on main menu. We can go to the home, please. Please and please. So you see it's feature articles. It can show all the list of feature articles. So let's quickly click on it and modify it. So kamar yadda kuka sani, wancan mun clicking registration ne, to nan kuma za mu taɓa mu ce single articles. Single articles, sai mu selecting welcome a nan kenan. Ce articles, under articles, a single article. An ce dama feature articles, show all feature articles for one or multiple categories in a single or multi columns layout. So yanzu nan singles, display a single articles, sai mu clicking a nan. Good. I'm selecting articles ɗin, gashi select articles. Select articles. Kar ku mance muna under menu ne. Select article. So welcome, welcome, main menu, publish, default page, whatever, gashi komai. Ga options, settings. So mu danna save mu gani. Mun saving, mu danna home. So kun gani, ya showing abubuwa ɗin ga su. Kun gani single articles, kun gani shi? Showing wannan, showing wannan, showing wannan, kun gani? So ya za mu cire? Mu zo me sunan shi, mu zo menu ɗin nan, shi ma mu cire, saboda a can mun cire, saboda duk lokacin da ya amfani da using global ne, inda using abin ne zai gashi nan hide Ba ma son title. No hide please. Below hide, hide, no. Kun gani? Hide, no hide, hide, no hide. Ko nan mu gwada sai mu gani. Ba ga shi yanda yake ba? Mun yi reloading please, me zai nuna mana? Kun gani? Ya cire titles. Yanzu ya cire waƴansu abubuwa, ma'ana yanzu za mu cire wa'innan abubuwan duka. Eh, mu je. Right. Hide, hide. Kun gani? Mu save. Theme ɗinmu kuma mu bar zallan rubutu ne, babu wani abu a ciki. So kun gani? Kun ga saura hint. Haka ne? Saura me? Saura hint. To shi karan kan hint muna so mu cire shi, wannan hint. Sai mu duba scrolling down. Akwai inda aka rubuta hint. So kun gani? Kun gani? Hide. Mu hiding ma duka. Kun ga hint ɗin an hiding ko? Hide please duka. Ku gani duka, da ku gani abin da zai faru. Hide please, save. Saving yana loading. To mu save, mu dawo mu reloading. Kun gani? Zallan shi ne kawai sai wai. Nan kuma ka danna ne za ka sharing a kamar su Facebook ko wani abunka kamar Twitter waye da sauransu. Za ka sharing home page ɗinka. Kun gani? Kun gani? Welcome to Yamar website. So that is it. Kana son ka share. So good. So yanzu kun gani abin da ya rage mana kawai hi, welcome to Yamar NG website. Ba wani gashi nan, ba wani yawa a ciki. So we wanted to wannan home ɗin ma mu hiding ɗin shi. A menu items please, under home gashi. Kun gani? Ina zuwa default page. Default page is whatever. So option please, link type is it no page display, show page headings, please say no. Save. Gani? Show page headings. Please no. Wannan home ɗin za mu cire shi ne, mun cire shi. Kun gani? The only thing remaining for us is just this sharing. Za mu iya cire shi ma, ba ruwanmu da shi duka dai, ko da yake yana da amfani, amma za mu iya cire shi, mu ba mu da case. Akwai wani za mu cire shi. Helix mega menu options. Alright, wannan ne helix page. Akwai inda za mu cire shi tabbas a ciki. Wannan shi komai sauƙi, komai sauƙi. Daga baya za mu zo mu duba inda za mu cire shi tabbas. To, so kun ga yanda abun yake, ba wani me sunan shi matsala. Komai an yi shi cikin sauƙi. Ce hide please, no below. Duka komai da mun hiding ɗin shi mun yi kuma daidai yanda ya kamata. So kun gani yanda setting ɗinmu ya kasance. Kun gani? Sai mu ce save please, loading. So muna da welcome to Yamar NG website, ba mu da wani case. So that is how it is ko? So kun gani, mun tabbatar ga abin da muke da shi yanzu, ba mu da wani matsala. Mun creating menu, Mun creating title, text, me sunan shi, rubutu a home page. Kun gani duka. So kun gani? So yanzu now kana da daman kai wani abu